Muna jin ka.
Tambaya ta ita ce dangane da mace mai haila.
To, masha Allah.
Su mutane da cewa in tana haila ba ta sallah.
To, masha Allah. To, mun gode Malam Nasiru, insha Allah. Malam ya saurari tambayar ka, yana tambaya akan mace mai al'ada, me gaskiyar magana? Mutane na cewa ba ta sallah. Saboda haka ƴan uwa a yi haƙuri, idan mun ba da amsa wannan tambaya kuma za mu ɗauki wani na gaba insha Allah. Akramakallah.
To Malam Nasiru Birnin Konni, muna godiya da maraba da kuma addu'an alheri da aka mana. To wannan maganar haila an daɗe ana yin ta a duniya gaba ɗaya, ba tun yau ba. Amma duk maganar da ake yi a wajen Alƙur'ani ne, ba cikin Alƙur'ani ba. Shi Allah wanda ya yi haila tun matar Annabi Adamu alaihi salamu ya fara haila, ya halitta wa mata haila, suna yin haila, har duka mata suke yin haila. To shin ya yi magana akan hailan nan ko bai yi ba? Alƙur'ani ya tabbatar mana Allah ya yi magana akan hailan nan, amma mu biyo Alƙur'ani, mu biyo maganan haila. Haila Alƙur'ani wuri uku ne kacal, daga nan ba a sake ba. Za mu bi wa'annan wurare mu ji miye alaƙan su, miye alaƙan a haila da sallah, har ma mu ƙara maka hadda azumi, miye alaƙan su da wannan da maluma suka ce sun sauke a haila a sallah, sun sauke haila azumi ga mace mai haila, har ma suka ce wa alaiha qada'u saumi duna salati. Su malum ma suka ce bayan ta gama hailan sun ɗauke mata ramukon sallah, sai dai wajibi ta rama azumi. Kai farillan Allahn wa ya tsoma musu hannu a ciki, ‘yan uwa musulmi? Amma mu biyo Qur'ani mu ji. Allah ramma, suratul Baqara aya ta 200 da ɗan wani abu ne. Wa yas'alunaka.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Yace mana
فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Ya isa nan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yanzu musulunci ya zo, ka kira mutane zuwa ga musulunci da littafin Allah. To gashi yanzu sun zo, wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayanka dangane da wurin da jinin haila yake hudowa, don almimu mimul mahalli ne, ba wai jinin da yake zuwa, a'a, wurin da jinin yake fitowa, bigiren wannan farji, yaya za su yi da wannan farji? Idan dai ba haila, sun san yadda suke yi da farji, suna kwanciya da matarsu su yi jima'i da shi. To yanzu ga haila na tsatsowa a wurin jini, to annabi yaya za su yi da wannan wuri? Manzon Allah bai ba da ansa ba. Yas'alunaka har zuwa an sa'ati ayyana mursiha, babu inda aka taɓa annabi tambaya ya ba da ansa, sai ya jira in aya ta zo mai a tsara addinin ya aiko masa. Wa yas'alunaka, suna tambayanka anil mahidi, dangane da inda haila ke fitowa. In babu dai ana jima'i. To yanzu da jini ya fito ta wurin, ya za a yi da wannan farji? Sai ya ce kul huwa azan, ko ka faɗa musu huwa azan, shi ciwo ne, shi cuta ne, ba ƙazanta ba. Ƙazanta ba ta hana sallah, sai dai in ba ta kama ba. Ciwo ne, cuta ne, mai saduwa da matarsa a cikin jini, wani irin ciwo da ba a son gabansa ba, ba a son bayansa ba, zai kama shi. Banda saduwa da mata a cikin haila, kuma saƙon Allah ne. Ka ce musu ciwo ne, cuta ne. Ya ce musu
فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Annabi Muhammadu, ka fa gaya musu fa'tazilun nisa'a, ku nisanci mata. Sai ya kawo mahallin, ya ce fil mahidi, a wurin jinin da ke fitowa ɗin nan. Ma'ana su nisanci farjin mace in jini na fitowa, kada azzakari ya shiga cikin farjin nan ai jima'i, matukan jinin nan ke fitowa. Kaga nan Allah ya ƙaryata masu yi wa masu Alƙur'ani ƙarya cewa wai suna saduwa da matansu da haila. A kai ku Allah ya isa. Eh, Allah ya isa. Sai an je gaban Allah. Yanzu masu Qur'ani karfan ayan nan su take ta su je su sadu da matansu a cikin haila. Kai dai maƙaryaci ne. Allah ya tsine wa mai ƙarya kuwa. Don haka Allah ya ce annabi ka faɗa su nisanci mata a wurin hailan nan. Hani na farko. Hani na biyu ya ce kai fa'atazilun nisa'a. Umarni na biyu, ku nisanci wayannan mata ma masu hailan nan. Wala taqrabuhunna, sai yayi ƙarin bayani, kar ku kusance su. Domin sai ka kusance su ka taɓa, sai ka taɓa ka yi sha'awa, sai ka yi sha'awa ka yi jima'i. Allah ya ce to ko kusa da masu haila kar ku yi.
Suna wurinsu, kuna gunsu. Idan ɗakinka gado biyu ne, tana gado ɗaya kana ɗaya, har sai ta gama haila. Idan gadonka ɗaya ne, ka bar mata ko ita ta bar maka, kowa ya kwanta daban-daban har sai ran da ta gama haila.
In ji Allah.
Abin da in ji Allah tabaraka wa ta'ala.
Muna da kira daga
Wala taqrabu, ai kai alƙawari sai an gama ansa. Ai ansan haila ba a barin ta gajera. Kamar mun fede ta daga biri biri har wutsiya.
Mai kira daga Algeria sai shi ya haƙuri don Allah idan mun warware wannan, insha Allah.
Bai ji abin da ka gabatar da farko ba. Ai na banta wannan, na banta a jike. Yawa, don haka wala taqrabuhunna, sai ya ce hatta ya dahurna. Hatta ɗinnan lilgaya ne, duk malamai lugga su je su duba ta. Ka wanke rigar ka, to kar ka yadda ka sa ta sai ta bushe. Idan ta kwana biyu ka zo ka taba ka ji ta da ɗanya dai, ko da ta bushe wani ne ya sake jiƙa ta, ba ka dai sa ta sai ta bushe nan. Shine ma'anan wannan hatta ɗin, sai lokacin da suka tsarkaka suka yi wanka. Ya ce gaban.
فإذا تطهرن فآتوهن من حيث أمركم الله.
Fa'iza ta ɗaharna, idan matan nan jini ya cire sannan suka yi wanka, ku mazan da aka ce muku fa'atal nisa wala taqrabuhunna fil mahidi, to yanzu fa'atuhunna, ku zo musu, min haythu amarakumullahu, ta inda Allah ya umurce ku, ta farji ba dubura ba. Ku zo ku sadu da su yanzu. Amma ba a ce fa idza tadahharna fa aqimna salata ba. Dama haila ba ta zo ta hana sallah ba, ba ta zo ta ba mu san dai sanda aka murda abun aka cakuɓa shi a buɗe ba. To fatuhunna min haythu amarakumullahu. Sannan Allah ya ce mata in an sake su kada su yi kusa da kada su yi aure. Ya salata ta ƙuru'un ɗin nan dal mudallaqatu.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Bari in gaya musu baki. Ya isa, masu bugo waya ku saurare mu akan wannan ansa, sai mun gama wannan ansa mu ɗauki wani tambayar kuma, kamar yadda Malam Naziru mai gabatarwa ya faɗa muku. Allah ya ce wal mutallaqatu, matan da duk aka sake su, yau mijinsu ya sake su, ya tarabbasna, su zauna, bi anfusin, da kayunansu, biduni nikahin, ba tare da aure ba, inja salasata qur'in, qur'i uku, jini na ɗaya, jini na biyu, jini na uku, sannan ta je ta yi aure. Sannan sai Allah ya ce wallahi ya isna minal mahidi.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة ثلاثة أشهر.
Salasatu ashhurin. Wallahi ya isna minal mahidi min nisa'ikum, mata waɗanda suka ɗebe ya isna, malam don girma hatta dai da haila, mahaifa ta motsi, haila bai fitowa. In ji Allah, salasatu ashhurin, ku ƙirga musu haila wata 3, su ba maganan jini. Wallahi lam yahidin.
واللائي لم يحضن.
Da matan da sam sam ba su fara haila ba, ko kuwa Allah ya yi ta gigama kawai ba ta haila, ana samun wannan halitta. To su wayannan duka ana ƙirga musu wato wata 3 ne wayannan nau'in mata. Amma in kaji ana ce jini uku, da dama mai jini ce. To wannan wurare su ne wuri uku da Allah ya yi maganan haila. Wannan ya zo ya hana miji ya sadu da matarsa. Wannan ya zo ya hana matar ta yi aure sai in jini uku ya cika, in marar jini ne sai wata 3 ya cika. Da Allah ina suka haɗu da sallah, ina suka haɗu da azumi? Yan uwa musulmi, yaya za ku hana bayin Allah ku sauke musu farillan da Allah bai sauke musu ba? Ko azumi da Allah ya ce mai tafiya ya ajiye azumi, marar lafiya mai shan magani wanda ke bukatan yayi jinya ya ajiye azumi, sai da Allah ya ce yuridullahu ne.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Allah ne yake son ku da sauƙi, Allah baya son ku da tsanani. Don haka sallah haila bata haɗu da wannan ba, da jini ba. Kuma ba a ce jinin haila yana hana sallah ba, ba a ce ƙazanta yana hana sallah ba. Domin Allah ya ce a gurin alwalan nan, ya idza kuntum ila salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فطهروا.
Mu gama wannan sai a ba su fili. Yace Yace mana
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم.
Yace Me minhu ne ai ko?
فامسحوا بوجوهكم وأيديكم.
Wancan yana nisa'i ko?
ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج.
Ya isa nan, in ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, aikin da zai zo gaban nan wala sai masu imani. Don haka Allah khassallahu bi zikrihim, yasa Allah ya keɓance da kiran mumunai akan wannan aya. Ya ku wanda suka yi imani, idza qumtum ai idza nawaitum ila zihabi ila sallah, in kun yi niyyan tafiya zuwa ga sallah, ba haka kawai za ku fagasilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, ku wanke hannayenku daga hannu zuwa gwiwan hannu, wa menene, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wa arjulakum, ku wanke kafafuwanku, min alka'abaini, iya idanun sawu guda biyun nan. Wannan shine alwala, amma ga masu imani. Yawa, kar ka mana tsangwame, kar ka zage mu. A Allah ce masu imani, in baka yi imani ba kar ka yi, kuma kar ka zage mu don Allah, don saboda muna aiki da faɗan Allah. Wa arjulakum wa menene, wa in kuntum junuban, Allah ya ce idan kun zo yin sallan, kafin ku yi alwalan, in kun tabbata kuna da janaba, fatahharu, tukun ku yi wanka. Wala junuban illa abiri.
ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى
Tagtasilu, gasalul gasalala kenan ake kiran wannan, sai kun yi wanka, shine fassaran wancan kalma fatahharu din. Don akwai masu fitina, wa bindin ka kawai zaka wanke, kai gafara ka ba mu wuri ka shiga Qur'anin mana. Hatta tagatasilu bi mazidi ta'i, ba hatta tagasilu ba, hatta tagatasilu, gasalul gasalala, ka wanke jikinka. Ko Malam Naziru ban gama ba, ka gama jikinka da wanka, shine ake nufi. To amma wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance kuna da janaba, kun sadu da matanku, tukun ku yi wankan nan, sannan ku yi alola. Amma wa in kuntum marada, in kun kasance ba ku da lafiya, ga ruwan ba za ku iya wanka da shi ba, ga ɗan karen kwaɗayi ya sa kun sadu da matanku, ai Allah bai hana ku ba. Wa menene ɗayan? Marada au ala safarin, ko kuna kan tafiya, ka sadu da matarka, kana tafiya da ita, kaga wani duhu, shiga da ita, ka danne ta a wurin kai jima'i. Wa ya hana ka to? Amma ba ruwa, Allah ce shiga kai haka, ba ruwan, mai tafiya, ka sadu da ita a wajen tafiya. Aw lamastumun nisa, sai ko kuma kun sadu da matan da lafiyan kuma, amma falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. Wani kuma aja ahadun minal ghaidi, ko kun je kun yi kashi, malam, kashi datti ne, jinin abin nan na janaba datti ne, amma falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. Inda zaka gane ana sallah da datti, Allah bai ce to ku bari in kun samu ruwa ku yi wanka ku wanke kashin ku, ai ce a'a, ku yi taimama, ku bugi ƙasa, ku shafi fiskan ku da hannayenku, sai ku min sallah. Lokacin da ka samu ruwa, wankan kawai zaka yi, waccan sallar Allah yake so. Lokacin da ka samu ruwa, kashin kurun zaka wanke, waccan sallar Allah yake so. Kaji inda ake sallah da datti ala babin darurati. Yan uwa musulmi, to wannan ita ce takaitacciyar amsa a wajen haila.
To alhamdulillahi, da fatan mai tambaya Malam Nasir ya fahimta, ya gamsu. Insha Allah ta'ala. Ga wani kira nan nashi ya shigo, amma shi ya haƙuri, ba za mu ɗauka ba saboda kar ya canye mana lokaci. Akwai ɗan uwa daga Algeria wanda yake ƙoƙarin kira, saboda haka an ba da dama sai ya kira. Akwai kuma wani kira daga tarayyar Najeriya a Suleja. To duk dai lambar tana buɗe, 97 83 91 10, 97 83 91 10. Ga wani ya shigo insha Allah daga jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Suna da inda ake kira? Malam Ibrahim bakin Silma. To masha Allah, me tambayar ka zuwa ga Ashek Alhassan Muhammad Lamido?
Tambaya da ke gare mu a dangance da mala'ika Jibril.
Haka.
Mun ji malam ya yi bayani akan
Aha. To sai Malam Ibrahim ya sake kira, ina ganin katin shi ya ƙare insha Allah. Saboda haka a ci gaba da kira akan 97 83 91 10 insha Allah, 97 83 91 10 insha Allah, kai tsaye Radio Anfani tare da Sheikh Alhassan Muhammad Lamido. Ga wani kira ya shigo. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, suna da inda ake kira?
Isa ne yake kira kuma.
To Malam Isa, me tambayar ka zuwa ga Sheikh Alhassan Muhammad Lamido?
Da farko dai muna gaisuwa da mallam da fatan ya zaka lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya da iyali.
To alhamdulillah, Malam yana amsa.
Ubangiji Allah ya mai da kai
Amin summa amin, amin, amin.
Ubangiji Allah ya sa mana albarka.
Amin summa amin, amin, amin.
Ina tambaya da mallam dangance da wai layya da aka ce ma duk wanda ya yi layya da akuya da wanda ya yi da maraƙin jaka 700, ko da sun yi tsakanin da Allah su duka, wai sai layya da akuya wai ya yi lada.
To masha Allah. To madalla. To masha Allah, ina fatan malam ya ji tambayar mai tambaya Akan layya da akuya da kuma misali akuya ta jikka 30 za mu ɗauka da maraƙi na jikka 100.
Me ke tambaya ce? Na'am.
Ya ce ko da wai an ce kowa ya yi domin Allah, amma wanda ya yi da akuya kamar ya yi lada. Saboda haka a saurare mu Insha Allah.
Akuya ko rago?
Insha Allah.
Akuya ko?
Eh.
To, mai tambaya na cewa wanda ya yi layya da ɗan maraƙi ko?
Da kuma akuya.
Komin girmansa da Mai akuya ya fi lada.
An ce mai akuya ya fi lada.
To, na farko dai, kar ku yi muƙabala ko jayayya a kan ladan. Domin ita layya kanta ta faru ne a sakamakon hadaya na Makka. Hadaya ta Makka waɗanda Allah ya ce idan sun gama to su je su yi hadaya su yanka, in ji Allah. Wala tahliqu ru'usakum.
ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Da yake aikin haji aski shine a ƙarshe. To Allah sai ce ku dakatar da askin na ƙarshe ɗin hatta ya bulugal hadayu mahilla, sai hadaya ta je mahallinta, kun je kara na Makka, kun sai hadaya, kun yanka, kun yi sadaka, sannan ku je ku yi aski, aikin haji ya ƙare. Wannan shi ake kiransa hadaya. To mu lahiya, mu kuma fa na gida wanda muke lahiya a nan, a'a, muna yankawa wato ibtiga a ridwani lahi, don mu samu lada. Mai lahiya ya yanka nama ya je abin nan. Don haka in ka yanka ɗan maraƙi, ai ka fi mai akuya.
Gaskiya.
Yau za ka ci da mutane ya fi 20.
Gaskiya.
Mai akuya sai ya ci da 10. Wanda ya ci da mutane masu yawa ya fi yawa. Don ita ma al'adansa dama ka ci da yaranka kai sadaka ne. Don haka wannan rabe-rabe duk babu inda ya zo a cikin Alƙur'ani.
Gaskiya ne. Na'am, to sai a ci gaba da kira akan 97 83 91 10, insha Allah ta'ala. Saboda haka 97 83 91 10, insha Allah. Assalamu alaikum. Na'am. Na'am, a ci gaba da kira akan 97, ga wani kira ya shigo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, suna da kuma inda ake kira.
Wannan nawa ne ko naka?
Na Muhammadu daga nan Kwano.
To, Malam Muhammadu, me tambayar ka zuwa ga Sheikh Alhassan Muhammad Lamido?
To, masha Allah. Dama abin da an tambaya ta son ne a bani bayani da an ka ambace a mala'ika.
Inda an ka ambaci mala'ika? Da, to masha Allah, da fatan Malam ya ji. Yana tambaya akan a bashi bayani inda aka ambaci mala'ika a cikin Alkur'ani mai To lalle shi yayi tambaya.
Kawai. To, inda aka ambaci mala'ika?
Eh.
To, bismillah malam.
والملائكة بعد ذلك
Na Bakara za ka je, shi ne farko.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Shikenan, batta nan. Wa idhi zarfun lima madha ne min zamani. Wannan ya auku kafin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya auku kafin wani ɗan adam ya zo duniya. Wannan ya auku kafin a halicci Annabi Adamu kansa. To Allah ya ce, "Idh qalatil mala'ikatu lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Allah ya ce wa mala'iku, ni na yi niyya zan halicci halifa, shine Annabi Adamu, in sanya ta a bayan ƙasa. Wato don ta tafi ta zarta min da hukunci. Don haka nan ne aka fara ambaton mala'ika, kuma inda mala'ika ya ƙare, alaramma, a cikin Alƙur'ani. Ka iya tuna wurin in ka yo Nasin nan? Eh?
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
To tafi Nasi, ka je inna anzalnahu. Ina ji a nan mala'iku suka ƙare. Inda Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu. Mala'iku suna saukowa da mala'ika Jibrilu. Da nan kuma ka tafi wajen maluma masana su faɗa maka kalmar mala'ikatu guda nawa ne a cikin Alƙur'ani. Ya ce mana.
To, sai insha Allah kamar yadda muka ce a ci gaba da kira akan 97 83 91 10, 97 83 91 10, insha Allah. Kai tsaye, assalamu alaikum, mun samu kira da, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna lafiya.
Lafiya lau, suna da inda ake kira?
Mai suna Jafa Sarkin Yaƙi.
To masha Allah, dattijo.
Kuma baban Malam Nasiru mai gabatarwa.
To masha Allah, me ya tambaya ku zuwa ga?
Fata alheri da kuma da ya Allah ta mai da shi lafiya.
To masha Allah, masha Allah.
Allah Ubangiji ka sa wannan taron da za a yi na wa'azi na kasa, Allah sa a yi lafiya kaji lafiya.
To amin summa amin, amin summa amin.
Muna fata ga malam, muna neman alhorma, ai muna addu'a ga kasa, Allah ya ba mu zaman lafiya da lafiya kuma.
To masha Allah.
Wanda ya tafi duka kuma Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Amin summa amin, amin summa amin.
Allah sa kyakkyawan fahimta abin da duk aka tambayoyi amsa.
Amin summa amin, amin.
Ina fata gaba da Allah sa a tabbata kuma Allah sa Alqur'ani.
To amin summa amin, amin summa. To masha Allah. To mai muku fatan alkhairi shine mahaifin Muhammad Nazir bin Ja'far, wanda aka yi sanda mai gabatarwa da kuma neman addu'ar da dattijo ya ce. Saboda haka a yi haƙuri mai kira, insha Allah har malam ya ƙara bayani insha Allah.
To muna fatan alheri ga babanmu, baban Malam Naziru mai gabatarwa na Birnin Konni. Muna fata Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya bashi lafiya. Matsalarsa ta duniya da lahira Allah ya yaye masa. Allah Ubangiji ya yaye masa matsalar duniya da ta lahira, mu ma Allah ya yaye mana. Muna fata ga wannan ƙasa ta Konni da Nijar, Allah ya zauna da ita lafiya baki ɗaya. Allah ya kaɗe fitina a ciki kuma ya saukar da albarka a wannan gari. To masha Allah.
To alhamdulillah, masu sauraro, mintuna guda 7 suka rage muna, insha Allah ta'ala za mu sanar kafin wannan mintuna guda 7 inda za a tare mu insha Allah ta'ala domin ci gaba da abin nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shi san gari, muna lafiya.
Lafiya lau, suna da inda ake kira?
Muhammadu Nijima, Birnin Konni.
Malam Muhammadu Nijima, akwai tambaya ko muƙabala zuwa ga Sheikh Alhassan Muhammad Lamido?
Ina jin dai malamai sun zo lafiya, Allah da sa su lafiya, Allah mai da su lafiya, Allah sa a kare lafiya.
To amin summa amin, Malam Muhammadu Nijima.
Muna musu fata da su ko mun ji daɗi da zuwan su, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara wa.
To amin summa amin, Malam Muhammadu Nijima, amin summa amin. To insha Allah. To amin, amin summa amin, amin, amin summa amin, amin summa amin. To saboda haka masu sauraro a ci gaba da kira akan 97 83 91 10 insha Allah. To ga wani kira ya shigo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, suna da inda ake kira?
Wannan ana Abdullahi Jibiya, Najeriya.
Sheikh Malam Murtaba Abdullahi Jibiya, tarayyar Najeriya, ya kuke bibiye da mu, lafiya lau ne ko akwai tangarɗa?
A lafiya wallahi. Wannan malamai ina masu fata alheri da Allah ya iso da su garin nan.
To masha Allah, masha Allah.
Da kuma Sala da su Malam Ashar Malam ya masu Ubangiji Ƙara masu lafiya da kuma al'umma lafiya.
Su suka na jin ka.
To alhamdulillah, Malam Murtaba, duka suna jin ka, muna fata Allah ta'ala ya karɓi wato addu'ar da aka insha Allah. Masu agogo su duba muna lokaci sai mu san idan akwai dama mu bar ta. Saura minti 5 ko? To insha Allah. To in Allah ya da za mu ɗauki ko mutum ɗaya saboda yanayin lokaci insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, suna da inda ake kira, wa alaikum salam, suna da inda ake kira, malamin mu na ƙarshe. Wa alaikum salam, suna da inda ake kira? Malam Mubarak, me tambayar ka zuwa ga Sheikh Alhassan Muhammad Lamido a cikin 'yan mintuna kalilan na ƙarshe?
Ina da tambaya guda biyu.
To gaskiya da wuya su shiga saboda kusan minti 5 suka rage mana baki ɗaya da wanda za mu yi magana da kai da minti 4 ko? To minti 4 suka rage mana sai dai to insha Allah.
A farkon fara karatun mallam na ji yana salati ga Annabi, yana wa alihi wa sahbihi zuwa ne gare su gaba ɗaya.
To masha Allah.
To shi ne nake so, tun da dai kun ce Qur'ani shine bayanin da kulli shay ko?
Eh, haka Allah ya ce ba mu ba.
Ba ma inkari Al-Qur'ani, mun yarda da Qur'ani, babu littafi.
To je da tambayar ka kai tsaye saboda a cikin mintunan 4 kake duk gabatar da.
Haka kawai wannan salati cikin Qur'ani shine kawai tambaya.
To salati annabi akwai isasshen lokaci?
Akwai, akwai.
To To ba damuwa.
sadaka za mu. Inna Allaha wa mala'ikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Ya ce mi?
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa, muna fata mai tambaya yana jin mu. Inna Allah, lalle Allah da kansa, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, dukkan su wayannan, yusalluna ala nabi. Malam, ku ji darajar annabi. Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Mu a bar mu a baya? Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, kuma ku nema masa tsira, wa sallimu, ku nema masa aminci, tasliman, amincewa. Mala'iku da suka zo nema sai suka koma wajen Allah suka ce rabbana wasi'ta kulla shay'in.
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك.
Ya ce musu a gafin.
وقهم عذاب
Ya nan ya isa. Mala'iku suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, mene ne faga wasita kulla shay'in rahmatan wa ilman. Allah ka umurce mu yi wa annabi salati, to ka yalwaci dukkan komi wajen sani. Fagafir lillazina tabu, ka gafarta ma waɗanda suka yi imani, annabi shine shugaban imani. Wata ba'u sabilaka, suka bi hanyarka, annabi shine shugaban bin hanyar Allah. Allah, mala'iku suka ce Allah ya gafarta musu, shine salatin su. Kuma ya ce ku ya ku masu imani, sallu alaihi, kuma ku nema masa tsira, wa sallimu, ku nema masa aminci, taslima. To a nan maganar da yake da muke ce inna Allah, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma salli shine sallu alaihi, ku nema masa tsira. A rumbunan gidanmu da na auduga da na gero da na dawa da na shinkafa babu rumbun salati. Mala'iku sun koma wajen Allah, mu wajen wa za mu koma? Muka ce mu ma ya Allah ka daɗa tsira ga annabi Muhammad, shine sallu alaihi wa sallimu taslima, ka amintar da shi amincewa, shine Allahumma. Ai bawan Allah, wa ya tilasta maka sai kai da larabcin? Larabci yarenka ne? Ku da kuke ce ma Allahumma salli ala Muhammadun, ku rusa salatin gaba ɗaya saboda ba ku iya larabci ba. Wannan larabawa ne suke yi Allahumma salli ala Muhammadin wa salli, don ba da yaren Hausa ne ba. Mu kuma sai mu ce ya Allah ka daɗa tsira ga annabi Muhammadu, ka amintar da shi amincewa bisa ga umarnin Allah. Ai ba ce ma sai kai da larabci ba, larabci ba yaren ka ba. Allah gafarta malam, da Bahaushe ya ce ya Allah ka daɗa wa annabi tsira, ya yi wa annabi salati, ka ƙara wa annabi aminci da yaren ka yanda zaka gyara abun. Wanda ma ake yi da larabci, ai ba da su larabawa ne suke yin wannan. Kai ba larabe ne, kai Bahaushe ne, Bahaushen ma na Konni wanda ya iya Hausa. Sai ka ce ya Allah ka daɗa wa annabi tsira, ya Allah ka amintar da annabi amincewa. Malam, ka samu ladan salatin annabi, ba ma wanda ya tilasta kai. A yare ba yaren ka ba ne, yaren larabawa ne. Bahaushe yayi da Hausarsa, Gwari yayi da gwarinsa, Bazabarme yayi da zabarmanci, Ibo yayi da Ibo. Ka gyara abun, ka ce Allah ka tsirar da annabi, Allah ka amintar da annabi, shine sallu alaihi. Ku nema masa ne tsira, ku nema masa aminci, sai ku je wajen Allah. To wannan shine aka ce lokaci yayi.
Alhamdulillah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alhamdulillah, da Allah a yi haƙuri masu sauraron mu insha Allah, musamman ta wato kafofi na watsa labarai. Akwai 'yan uwa na wato Abuja da suka ce suna ganin mu kai tsaye, da kuma 'yan uwa na Algeria da na sassan duniya dai daban-daban. Kiransu ya shigo amma ba lokaci, a yi haƙuri da Allah, da kuma nanan jamhuriyar Nijar da 'yan uwa na tarayyar Najeriya da duk na ƙasashen da suka kira ba mu ɗauka ba, to yanayin lokaci ne. Amma insha Allah ta'ala ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 za mu haɗu da Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka a Radio Sarauniya FM, ku tara tambayoyinku.
Su tattara tambayoyin su tari Sheikh Yahaya Masussuka.
Sheikh Yahaya.
Eh, ai ba za su yi kwashe.
Cikakken lokaci.
Ba za su yi kwashe ban Allah ya yarda.
Tunda dai gashi Allah ta'ala ya kawo muna Akwai bashin tambayoyi ga kwannawa da al'ummar duniya.
zaratan suna nan.
Saboda haka muna ƙara jaddada inda ake wannan karatu insha Allah a bakin MGC daga ƙarfe 8 na wato dare zuwa ƙarfe 5 insha Allah ta'ala. Shi ma za a bi mu a shafin mu insha Allah na da'awan Alkur'ani Zalla Afirka a duk duniya, duk inda kake zaka kalle mu kai tsaye insha Allah ta'ala. Haka ma a Sarauniya zaka kalle mu ta duk duniya baki ɗaya insha Allah. Muna fata Allah ya ƙara mana ci gaba a cikin wannan tafiya ta Alkur'ani. Saboda haka a madadin shi a Sheikh Alhassan Muhammad Lamido Kaduna, wato khalifar a Sheikh Alhaji Malam Muhammad Usman Dangongo Kaduna, jagoran da'awan Alkur'ani Afirka, da kuma a Sheikh Alhaji Malam Yahaya Masussuka, Tauraron zamani daga jihar Katsina da kuma Arama Malam Saleh. Akwai Ashek Malam Yusuf na Dabo Samarun Zaria, sakataren watsa labaran tafiyar Alkur'ani mai girma na Afirka baki ɗaya, da kuma 'yan uwa da suka taya muka gabatar da wannan shiri insha Allah, wanda ba zan kama suna ba saboda yanayin lokaci, da ni da na gabatar Muhammad Nasir bin Ja'far, wanda aka yi sanda mai gabatarwa Birnin Konni, Jamhuriyar Nijar. Muke muku fatan alkhairi. A 'yan uwa na tarayyar Najeriya, Kaduna, a yi haƙuri, lokaci ya cika, ba za mu ɗauki kira ba, ga kiran ya shigo. Assalamu alaikum warahmatullah.